Kaya ne a leda ya miƙa musu. A ledar Fanna guda uku ne, ɗaya nata wani irin les ne da bata taɓa gani ba. A ɗinke, sai na yaranta iri ɗaya, shi ma mai matuƙar kyau, iri ɗaya ne da na Hajiya Manga da ta buɗe nata, sannan kayan Tauhida ta babu bambanci da na Kulsum. Sai mayafi da jaka da takalmi. A take ta sha jinin jikinta da cewa akwai abin da zai biyo baya mara daɗi. Alhaji Audi bai bata kunya ba kuwa, wani shegen murmushin yayi kawai saboda jin daɗin yanayin da ya gani a fuskarta. Na fargabar mai zai biyo baya. Sai da Fafa Abayomi ya shigo ya miƙa masa tasa ledar, sannan ya faɗa masa shirin nasa. Duk wani mazaunin gidan nan ba zai rasa jin labarin babban ɗan Hafsatu ba da na kai karatu UK ba. Ya jagoran numfashi, kansa na yawo hagu da dama irin na masu alhini. To yaro dai tamkar batan allura, an neme shi an rasa, ba amo ba labari. Saboda haka na kasa cewa zan kai Jamal, idan na yi haka ma sai duniya ta zage ni da raba uwa da ɗan ƴaƴanta. Fanna ta gyaɗa kai, wannan gaskiya ne Alhaji, ta wannan fannin ni kaina ina jinjina wa Hajiya. To amma Shamsu kuma fa? Ƙarya ya yanko masa Hajiya Manga tana kallon sa ko kunya babu ya ce, wai ba lafiya ce ta ishe shi ba. Fanna da ba ta shiru ta ware murya tana tambayar cutar da take damun Shamsun. Suna matsayin matansa ba su da labari. Da yake ɗan duniya ne sai ya bagarar da zancen. Yanzu ba maganar su ake ba, Shahid ya dawo cikin ikon Allah da sakamako mai kyau, domin taya mahaifinsa farin cikin Hajiya sai ke haƙuri na muku karambani. Surprise party na shirya masa da ƙarfe 7 na dare. Yadda yake maganar duk mai hankali ya san ba da zuciya ɗaya ba ne. Sai nanatawa yake ai ɗa na kowa ne, wannan magana ya yi ta lugugutawa kamar mangwaro a hannun yara. Har zuwa lokacin da ya ji muryar Shahid da Tauhidat suna sallama. Daga nan ga mamakin duka mazauna falon sai cewa ya Abayomi, na sani sarai tamkar bawa kake ga Hajiya sai abin da ta ce, amma ka sani ba zaman kanta take yi ba, saboda haka na gama magana, kowa ya shirya, ana sallah za mu wuce Binuwai ɗin. Fuskokin 'ya'yan mutumin da aka kira bawanta domin cin zarafi ta fara kallo kafin ita ta da su duka su raka Alhaji Audi da idanu. Jikinta ya yi mata nauyi da sanyi ganin irin kallon da Shahid yake mata. Wani ɗa ne zai so a kira mahaifinsa bawa a zamanin da babu bauta? Ledar kayan da ya bata ta ɗauka ta yi saman ba tare da ta tanka kowa ba. Tauhida tana ganin haka ta bi bayanta da sauri. Fanna ma dai a sabule ta tashi tana kawo tunani barkatai a kwakwalwarta da zai sa mai gidan nasu wannan furuci a gabar da bata dace ba. Fafa Abayomi da aka yi domin a nuna wa 'ya'yansa cewa shi ɗin wulaƙantacce ne a gaban uwar ɗakinsa bai tsaya ba, ya kama hannun Shahid suka fita zuwa ɓangaren su. Muryarsa a kausashe saboda ya ga irin kallon da ɗan nasa ya yi wa Hajiya Manga ya soma magana da Yarbanci. A dare min Shahid Abayomi, waye ya kawo ka gidan nan? Dan jin yayi kafin ya ce nan nace. Yauwa, na ji daɗi da baka manta ba. Ina so ka riƙe a ranka cewa kuɗi kowane ƙyale-ƙyale da wani zai nuna maka kada ya canza maka tunani a kanta. Mata ce mai matakar kirki da hangen nesa, ban san me tsakaninta da mijinta ba, amma ban yarda ka canza mu'amalar ka da ita ba akan abin da ka daɗa kana ji na. Sakin fuska yi domin kwantarwa da mahaifinsa hankali duk da wasu wasun da yake masa bai kawo a zuciya ce na ji fafa kuma zan kiyaye. Murmushi Abayomi yayi, shi ma ya runguma ɗansa. Yana mai farin ciki da dawowarsa. Tarin kayan abincin da ta aiko masa ya nuna masa da kuma kuɗi 100,000 wanda ta ce su tafi Abeokuta cikin dangi a yi walimar gama karatunsa lafiya. A ranar da ta bashi kuɗin tana ta nanata masa kada a wuce sati da Tauhida tun da an koma makaranta. Dan abin da Shahid ya riƙe a ransa sai ya nema ya rasa. Ba wai kuɗi ba ne ya sauya masa ra'ayi ko kusa, mutuntawa ga mahaifinsa ya fiye masa komai. Hajiya Manga kuwa ɗaki ta shiga ta kwanta, zuciyarta tana ta farfasa a yanzu da ta ga Arkam shine daidai lokacin da ya kamata ta nemi Alhaji Audi ya sahale mata wannan aure da suna kai suna kawai ya tara. Ya raba ta da Madan Zainaba, ba ta fatan yayi nasara akan su Tauhidat. Tana cikin tunanin bata ji shigowarta ba sai kwanciya da ta yi a bayanta ta sakala hannu ta rungumo ta yadda take yi da ƙuruciya. Tana ji lokacin da ta kama hannuwan ta riƙe sosai a cikin nata masu ɗumi. Cikin kankanuwar murya ta ce, "Nan na kada ki yi kuka, idan kika yi kuka za a gane, idan aka gane kuma an yi nasara a kanki." Da sauri Hajiya Manga ta tashi zaune ta tambaye ta dalilin faɗin haka. "Saboda ba na so kowa ya raina min uwa." Ita ce amsar da Tauhida ta ba ta. Runguma juna kawai suka yi. Wani abin ba sai an faɗa ba. Allah ne ya amantar da zukatansu suka zama wani ɓangare mai muhimmanci ga juna. Taro ya kasance fiye da zato da tsammanin su. Alhaji Auri amfani ya yi da dawowar Shahid wurin ɗaga martabar sa a idanun al'umma. Ya aika wa 'yan uwan Abayomi da na matarsa ashe kwanansu ɗaya su 13 a guest house ɗinsa, bai sanar da kowa ba.
Su ma kuma ya nuna musu baya son Abayomi ya sani ne, saboda haka suka yi shiru. Wannan kirki nasa da suka gani ya sa suka ɗaukake shi da girman daraja. Ga abokansa da Alhaji Ari wanda ya bayar da shawarwarin yin wannan taro. Yadda ya ɗinka wa kowa leshi domin dacewa da taron Yarbawa, shi ma haka ya saka nasa da babbar riga da hular kayan ya karkata. Gefe ɗaya kuma ga 'yan jarida da Alhaji Ari ya ɗebo ana ta ɗaukar hotuna da bidiyo. An yi wa taron lakabi da karamcin karam. Mutane suna ganin wane mai arzikin ne zai yi wa ɗan direban matarsa abu irin wannan. Don gwaninta ya haɗa 'ya'yansa da na direba ya yi musu kaya iri ɗaya don ya nuna wa duniya cewa babu bambanci tsakaninsu. Sun dai biya riba sun sha kiɗa, ko ba komai zuwan kawunnai da gwaggwanni ya faranta zukatan su Hajiya Manga. Sai ta shige cikin taron ta saki ranta sosai. Abin da ya tunzura zuciyar Baba Audi, a can gefe Shamsu ya tsaya yana mai takaicin haɗa shi da wannan taron matsiyatan. Kamar yadda ya karanta wa zuciyarsa da gayya Alhaji Ari ke tambayar Alhaji Audi, wai ina Jamal? Shi kuma ya wani karkata kai yana cewa ayi sha'ani kawai. Waɗanda suka san mashayi ne ɗan ƙwaya suka rasa faifansa ana ta ba wa 'yan rahoto kanun labarai a fakaice. Bayan taron ya watse sai su da 'yan uwansa Hajiya Manga ta zauna cikinsu ana ta hira da raha. Alhaji Audi bai daddara ba ya taho inda suke, Fanna tana mara masa baya. Bai rabe akwai girmama mai kyautata masa. Nan fa suka shiga yi masa godiya da fatan alkhairi akan ɗawainiya da ɗansu. Ya murmusa yana duban Abayomi. Duka yi wa kai ne saboda mun riga mun zama ɗaya. Na so hajjin bana ma a yi da kai to, amma sai na tuna yadda uwar ɗakin naka ta ɓata rai lokacin da nace zan tura Shahid Turki karatu. Ba ɓata lokaci wurin ya kaure da ƙananan maganganu, masu jin turancin cikinsu suna fassara wa sauran. Idanu suka yi ca akan Hajiya Manga. Tauhida ta kalla wadda ta ɗage mata gira irin na muna da namu makamin. Ta saki murmushi sannan ta ce, Alhaji mun gode sosai amma kada ka damu. Maganar Hajji insha Allahu ana fara ɗiban alhazai zaka ji sunan Alhaji Abayomi. Fanna ba ta iya ɓoye farin cikin ta na ganin wannan karon bai samu damar tozarta kishiyarta ba, ba wai zaman daɗi suke ba, amma ta gama gane cewa akwai ta inda Alhaji nasu yake tauye Hajiya Manga, wanda shine dalilin shigowar ta gidan. Sauran mutanen har da shaida aka shiga yi mata addu'a suna yaba kyautatawar ta gare su. Kwafa Alhaji Audi a zuciya bar wurin da murmushin yaƙi. Yana isa gaban motarsa Hajiya Manga tana isowa, kallonsa take ido cikin ido. Ina roƙon Allah ya sa ba takalmin kaza ne tsakanina da kai ba, domin na ji daɗin ranka guda ranar da zaka ci yatsa. A fusace ya ce, me kike nufi? Ina nufin Allah yana sanar da ni da 'ya'yana a duk inda suke. Mahaifinsa har ya koma ga Allah bai da abokin adawa balle a ce ya cutar da wani. Na yi imani cewa da izinin Allah zuri'ar Ibrahim ba za ta wulaƙanta ba duniya da lahira. A kwana a tashi rayuwa tana jujjuyawa da ɗan adam, yau fari gobe tsumma, haka mai kuɗi da talaka suke tashi. Papa Abayomi ya je hajji tare da wasu cikin 'yan uwansa da suka tashi a wannan shekarar. Tagarinsu ta biya masa dama saboda tafiya irin wannan ta fi daɗi da idon sani. A cikin lokaci kamar yadda ta alƙawarta Arkam bayan wata 2 da 'yan kwanaki suka haɗu a 'yan gidan saboda kada Alhaji Audi ya zargi komai. Hutu kawai ta ce masa za ta yi, ce Allah ya kiyaye hanya. Zaman nasu ya ƙara muni, ya kuma dage akan ba zai sake ta ba sai ta rabu da shi ta tattara hankalinta wurin aikin makarantar da za a soma gini. Tafiyar da umara domin haɗuwa da jikanta ba ta yiwu ba saboda jikin tsufa tana ta rashin lafiya. Haƙura suka yi sai lokacin azumi sannan ta je, amma yana yawan kiranta su gaisa. A haka Tauhida ta kammala jarabawar SSCE. Suka sha murnar su ita da Nanna. Alƙawarin umara ta yi mata ba tare da ta faɗa ma Arkam zai je ba idan ta yi ƙoƙari. Shi ma kuma ba ta faɗa masa ba saboda sanin halinsa zai dame ta ne ya kuma hana Tauhida sakat. Yanzu ma sai da ta karɓa wayarta da tana jarabawar sai ya ce kira ya yi iya mata fatan alkhairi, amma sai an shafa minti 10 to ko sama da haka ana kuskus. Nanna kanta rasa me suke cewa take yi, Jamal tara shi kawai yake yi, wai ya musu farraƙushi da kanwarsa. A can Kano aka samu guda cikin jikokin da ya je da DVD ɗin waƙar Arkam gidansu. Mahaifiyarsa Antina na da ta kasance ita ce babba a cikin ƙannen Ibrahim tana ganin kwalin ta gane shi. Hankali a tashe ta kai wa Dada tana zagin Hajiya Manga a dole ranar Dada ta feɗewa ‘ya'yanta biri har wutsiya. Babu wanda bai yi Allah wadai da Alhaji Audi ba suka taru wurin riƙe amanar ɗan uwansu. Biyu a ciki za su bi Dada zuwa umarar da za ta je domin haɗuwa da shi. Gidan Baffa ma za su je da Umma matarsa da duka 'ya'yan nasu. Sun san halinsa ya ja musu kunne sosai akan riƙon sirrin 'yan uwansu. Haka ma Dada sun mata alƙawarin kama bakinsu tare da duƙufa wajen yin addu'ar kariya a gare shi. Rana ba ta ƙarya, an ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar da aka kai azumi 8 Arkam ya tashi daga Baltimore zuwa ƙasa mai tsarki, kwanansa ɗaya ya sauka. Saboda nisan tafiya a hanya ya kusa kai azumi.
Na tara, sannan su Hajiya Manga suka taso a ranar da aka ɗauki na 10. Ita da Jamal da Tauhida da iyalan Baffa sun tashi ta Abuja. Suna da kuma daga Kano, amma duka rana ɗaya. Alhaji Audi ya so zuwa Umara a shekarar, amma kyashin haɗuwar da zai dinga yi da Baffa Alƙali ya sa shi fasawa. Fanna da ta ɗora rigimar son a barta ta je da yaranta ya sa babanta ya sulle masa ita. Wai sun kula Hajiya Manga ta wanke ta bata ta bata tasha. To koma dai menene suka abin ya fi musu a daidai. Za su tafi cikin kwanciyar hankali. Murna da ɗauki a wurin Tauhida ba a cewa komai, za ta ga ɗakin Allah. Ta sake zama 'yan mata, kyawunta mai fuskar hankali ya kuma bayyana. Sirrukan gyaran jiki tun tana koyarta nan na take koyar da ita, saboda Kanuri sun yarda da gyara sosai. Zaman awa 2 suka yi a airport ɗin Jidda har jirgin su da ya sauka, sannan suka ɗunguma zuwa gida, zuwa Madinatul Munawwara, Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin asuba suka isa kurar Almadina Hotel inda Arkam ya yi masauki shi ma. Babu nisa sosai tsakaninsa da harami masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban hotel ne mai tsada, ya ci karo da mutane da kuɗi ba matsalar su ba ne. Kawu Safiyanu shine ɗan dare na uku, kuma tare aka zo da shi da antina na. Bai yarda ya shiga aljihun Baffa ko Hajiya Manga ba. Ya kama musu ɗakuna biyu, ɗaya Dada da antina na sai nasa. Baffa kuma ya kama biyar, shi da Umma, Hajiya Manga da Tauhida, Jamal tare da baffanninsa a sauran ukun. Sallah suka fara yi, sannan aka yi wanka tun da sun yi sahur a hanya. Maimakon bin lafiyar gado haƙarƙari ya huta, sai suka ɗunguma zuwa ɗakin Baffa gaba ɗayansu banda Tauhida. Ita dai Nana ta ce mata za ta je wurin su Baffa ta yi kwanciyar ta, sai da asar za su je masallaci. Kowa na zaune, Baffa ya kira Arkam da lambar wayarsa da ya bashi. Tun ranar da ya iso, bai daɗe da dawowa ba daga masallaci ba lokacin. Ya san ranar za su iso, amma bai san da sassafe ba, kuma bai san adadin su ba. Yana ganin wayar gabansa ya faɗi, ya riga ya san kowa ya ji kansa ne. Jikinsa ne ya haurawa, yau zai ga 'yan uwa. Ya fito daga ɗakin zuwa hawa biyu saman nasa inda Baffa ya faɗa masa ɗakinsa yake. A buɗe ya tarar da ƙofar suna tsatsaye gaba ɗayansu, sallamarsa ta ratsa kunnuwansu. Da dai fara nema da ido ya yi sa'ar ganinta a kusa da umman Baffa. Allah ya sani zuciyarsa ta karye fiye da yadda zai iya jurewa. Hawayen tsofaffin nan ya ishi Alhaji Auri haƙi. Haka suka sa Arkam a tsakiya ana kukan farin ciki. Antina na da kawunan su babu sunan wanda ya kuskure. Sun ƙara girma akan sanin da ya yi musu kafin ya tafi. Su ma suna mamakin tsayinsa, ya cika ɗan Hajiya Manga, duk inda ya girma ya fi kowa tsayi. Neman gajiya kowa ya rasa saboda farin ciki. Ba su suka tashi ba sai da aka soma kiran azahar. Mazan suka ɗunguma zuwa harami, matan suka yi sallolin su a ɗakunan su. Suna dawowa Jamal ya buɗe ɗakin Arkam, ba su ɗauki lokaci ba kuwa sai bacci. 3:15 Tauhida ta farka ta faɗa wanka a gaggauce saboda sallar azahar da ta kubce mata. Tana idarwa suka fara shirin tafiya harami saboda samun la'asar. Dan ɗauki ta hana na sukuni, ta dame da sai da ta shirya lokacin 3:40. Ƙaramin akwatinta da ta saka hijabai da lafaya ta nema ta rasa, ashe yana wurin Jamal. Saboda shi ya ɗauko mata. Arkam ta kira tunda ta san suna tare, ya bashi ta faɗa masa ya ɗauko mata sannan su shirya su ma su wuce tare. Tauhida da ta gaji da jiran ta ce ita za ta je ƙofar ɗakin da yake ta kwankwasa ya bata. Ita so take hatta kiran sallah a yi tana wurin. Hajiya Manga bata hana ta zuwa ba tunda ta san kafin ta isa ɗakin maƙi da ya ɗauko. Yadda take rawar jikin nan, duk abin da zai hana su fita da wuri zai iya sa ta kuka. Fuskar ta babu wata kwalliya sama da hoda da kwalli, amma ta yi fis da ita. Riga da skirt ne a jikinta, ta ɗaura ɗan kwalin sannan ta saka hijabi mai hannu da ya zarta gwiwar ta kaɗan ruwan ƙasa na wani irin yadi mai kyau mara nauyi. A sama take jin kanta yau gata a Madina. Ta fita ɗauke da murmushin nan nata, Hajiya Manga tana girgiza kai, ita ma tana taya ta. Arkam ne ya tafi ɗauko akwatin saboda Jamal lokacin yake shiryawa. Shirt mai gajeren hannu ce a jikinsa, amigirin ya bar maɓallai biyun saman a buɗe ta yadda ake ganin ta ciki. Ya karɓo akwatin yana bin lambobin sauran ɗakunan da kallo kada ya wuce na nan na. Ita kuma Tauhida ta karyo kuna daga ɓangaren ɗakin nasa za ta je inda a sanin ta nan Jamal yake. Duk tsirarin mutane masu wuciya ta wurin hankulan su gaba ɗaya suna kan abin da ke gaban su. Kanta a ƙasa yake har lokacin da ta ji wani mahaitaccen ƙamshin turare mai daɗi. Darewa ta yi bata kalli mai fitar da ƙamshin ba a lokacin da suka girma juna. Arkam da bai da ɗabi'ar kallo sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kansa. Sai dai yana ɗauke idanuwan ya dawo da su da sauri ya bi bayan ta, zuciyarsa na wani irin bugu. Bata ankara ba ta ga mutum a gabanta. Dago da radarin idanuwanta ta yi suka sauka a cikin nasa. A hankali cikin nutsuwa kamar yana tsoron yin kuskure ya ce, "Cordless." Yadda idanuwanta suka ƙara girma akan idanuwansa, da hannunta ta ɗora akan bakinta don kada ta yi ihun mamaki. Da murna ne suka tabbatar masa da cewa ita ɗin ce. "Ke ce da gaske?"
My God, I can't believe Nanna. Wannan karan da ƙwarin gwiwar sai ya faɗa, fuskar sana fitar da annuran farin cikin da yake lulluɓe a zuciyarsa. Ita dai tunda ta ƙare masa kallo sau ɗaya ta haɗiye wani yawu, bata san lokacin da ta juya da sauri ta bar wurin ba. Yanzu wannan mutumin ne Arkam ɗin da take waya da shi. Rashin sanin yadda za ta kwatanta haibarsa da cikar zati ya sa ta ji kafafuwanta sun gagara ɗaukar ta. A wurin ya bar akwatin nan na yabi bayanta da sauri yana kiranta. Kafin ya taddo ta, ta buɗe ƙofar da gudu ta shige bayan nan da ke zaune akan kujerar ɓangaren da yake kamar falo a ɗakin ta ɓuya. Ke lafiyar ki? Ta tambaye ta ganin tana faman cikuikuye ta. Dago kai ta yi ta da kafaɗar ta tana mayar da numfashi da sauri. Nan na gan shi shiwa ta yi kamar bata gane ba. Daga bakin ƙofar ɗakin ta ji muryarsa. Arkam kuma ta gudu sake ɓoyewa ta yi. Hajiya Manga tana dariya. Za ta tashi ta ji ta riƙe ta da kyau. Yanzu banda abinki Tauhida, me abin gudu? Mutumin da kuke cika mana kunne da surutun ku a waya kike ɓoyewa. Da ƙyar ta iya sauko da kafafuwanta ƙasa, amma ta ki ɗago kai ta kalle shi. Kunya na ji ne wallahi. Kamar kin ga suriki ni ina akwatin ko babu wanda ya ɗago cikin ku. Sai lokacin Arkam ya sake yin magana, sauraron muryar Tauhida da kurkusa haka kuma yana kallon ta ya ɗauke masa hankali. Shit, ya furta a hankali yana juyawa. Court kafin ya karasa ta ɗago da sauri ta danna masa wata harara. Ko ita da shi a waya kunyar sunan take yi, balle a gaban mahaifiyarsa. Murmushi mai sauti, ba kya sunan na ta to ta so mu je ki taya ni neman akwatin. Tafa hannuwa kawai Hajiya Manga take yi tana cewa da alama dai sai sun rasa sallah. A ƙasan zuciyarta kuwa kamar sallar Idi fita suka yi. Hannuwan Tauhida duk biyin ta rufe fuska da su tana murmushi. Ki cire na ganki dan Allah. Hannu ɗaya ta cire ya zuba mata idanu, an rasa mai magana a cikinsu. Suka ji muryar Jamal, akwatin da suka fito nema ne a hannunsa, ya riƙe haɓa da hannu ɗaya. A watan azumi da rana tsaka me nake gani ni Jamalu? Har lokacin idan Arkam na kanta ya ce masa, ka gani kunya ta take ji, ba dole ba wannan kallo da ka tsare ta da shi sai ka ce budurwarka. Wai haka wayan ya gani tuni ta karɓa akwatin ta gudu. Su huɗu suka tafi masallacin. Dada da Ummu sun ce sai washe gari. Antina na kuma dole ta zauna saboda taimakawa dadan. Mazan ne dai sun jima da tafiya, su ma sai taxi suka nema gudun dattin. Karatu suka zauna yi bayan an idar da sallah. Tun a nan Tauhida take ta kwararawa mahaifiyarta Fafa da nan na addu'o'i. Ba su suka bar masallacin ba sai da aka idar da sallar magariba suka sha ruwa a masallacin. Daga nan suka fito zuwa hotel ɗinsu domin su ci abinci su koma lokacin isha'i da tarawihi. Ita da nan ɗakin su suka wuce jiran Arkam da Jamal su karɓo musu abinci a wani restaurant da yake gefen hotel ɗin. Snacks da abinci da abin sha suka siyo, komai an jera a tsakiyar falon. Suka zauna zagaye, kowa ya ja nasa abincin. Tauhida ta takure ta kasa ci saboda Arkam ba dai takura ba. Kai tsaye yake abubuwa abinsa, ya raba kazarsa biyu ya ɗora mata a plate ɗinta, ya zo ya tura mata samosa da donuts. Gajiya yayi da ganin yadda take sakura kamar ba ta so, ya ce, abincin babu daɗi ne? Na siyo miki wani. La ilaha illallah, ta ina za ta ci abincin har ta gane ko da daɗi ka dame ta? Ni ku tashi ku koma ɗakin ku, ina dalili ku zo har makwancinta ku hana ta sakewa? A'a nan na ki ware mai laifi shi kaɗai banda Jamalu, cewar Jamal ya cika baki da shinkafa. Kan Arkam ne ya ɗaure don bai ga ta inda ya kuskure ba, ya marerece fuska. Me na yi ko ya isa zan ci. Tauhida ta cika cokali ta danna a bakin ta. Hajiya Manga da Jamal suka fara cewa sai an faɗa masa me ake ɓoyewa. Ita dai abinci take tura baba bakin magana. Su uku suka tashi. Hajiya Manga ta ce su je ɗakin su da dai yi musu barka da shan ruwa. Idan ta gama cin abincin ta same su can, sai su koma masallaci. Jamal ya ce ta taho da jaka sai ta sako sauran snacks ɗin zai ci idan ya ji yunwa kafin su dawo. A can suka samu Umma, ita ma tare da su ta sha ruwa. Sun zauna ana taɓa hira. Arkam ya miƙe. Dawo ka zauna, Hajiya Manga ta ce fuska babu alamun wasa. Ta san inda zai je ko bai faɗa ba. Antina na ce ta bata amsa da cewa kika san uzurinsa zaki hana shi fita kamar wani yaro, babban likita da shi abinka tashi abinka kaji. Ya miƙe kuwa kafin ma a kuma dawo da shi ya yi waje yana jiyo dariyar shiƙiyancin Jamal a bakin ƙofar ɗakin. Ya tsaya ta waje ya jingina bayansa da bango yana jiran fitowar Tauhidat. Ya kusa minti 15 kafin ya ji ta buɗe cikin natsuwa ta fito. Ji ta yi kamar ta koma da suka haɗa ido. Ya riga ta sake kulle ƙofar yana murza ɗan makullin. Me haka ne Cutlass? Duk kin takura min. Ni ce ma na takura maka? Ta ce tana dariyar hausarsa da kullum take a buɗe. Imana ko magana kin kasa yi min. Yadda ta juya bakinta ya shagaltar da shi wajen kallo tana magana ya lumshe idanu. Haka ne takura. Tafiya suka soma gefe da gefe, ya karɓa abin sallar da ta ɗebo musu ita da nan na guda biyu. Ya rataya a hannunsa. To me zan ce, kin takura kanki saboda kin ganni kamar baki yi murna ba.
Sai da ta shiga wa fuska ba tare da niyya ba ta bashi amsa da cewa, "Allah na yi, ban ga alama ba, na fi son cordless ɗita ta waya, wannan ina jin kanwar Jamal ce." Ta yi dariya, "Ka ci sa'a ba kanwar tarantula ba ce, da ka gudu da kanka. Amma me ya hana ki kula ni? Na ji haushi ba." Rasa kalmar da za ta kwatanta shi ta yi, sai kawai ta yi wannan murmushin nata mai bayyana siririn wushiryarta. Dan tunani yayi ya ce, "How old are you? Ba na faɗa maka ranar birthday ɗina ba, amma kika ɓoye shekarun ba." Ya ɗage gira yana kallon ta 'yar ƙarama a gefensa. "18 zan yi fa." "What? Cordless, you are such a baby. I can't believe I'm this crazy fool." Bai ƙara sabu suka ji muryar Hajiya Manga tana cewa shanyar tasu ta bushe, ta ga alama Ishar ma a gurguje suke son su isa masallacin. Dole hirar ta katse ba don suna so ba, tare da antina na suka tafi wannan karin. Kafin su isa masallaci, Arkam da Tauhida sun sake ɗinkewa. Jamal ne ya dawo da baya ya shiga tsakanin su. Arkam sai ya dawo gefen Tauhidat, shi kuma Jamal ya sake raba su, tana ta yi masa dariya ta hanzarta komawa gefe gefen nan na ta bar su. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai.